Mafiya yawa akwai jama'ar da idan suka ga mutum suka kalle shi kallo, ko kallon sha'awa, ko kallon burgewa, ko kuma kallon hassada. A mafiya yawa hassada na shiga ciki, ba kullum ba, a mafiya yawa. To dalilin wannan, wanda suka kalla wani, in ba a yi sa'a ba, daga nan lafiyarsa ta rikice kenan. A je asibiti ne a garinsu ya gagara, an yi referring ɗinsu zuwa ga medical center ya gagara, an tafi teaching hospital, sun auna ba su ga komai ba, shi kuma baya iya yin komai. Daga nan an tafi national hospital, sai gana tunanin za a kai shi ko India ko Egypt ko Turkiya, kuma a yi ta zagawa, a yi ta kame-kame can, a ce kaza ne, sai an yi treatment ɗin wata 3, sai a ga ashe ba abin ba ne. Sai an je cin sace, ai kun ɓata lokaci, ai abin da ake treatment ɗin ba shine cutar ba. Wallahi sau da dama yana da alaka da wannan ido na mutane, amma ba a sani ba. Saboda babban hatsarin da likita ke samu, in ba ya samu tarbiyyar addini ba, ko musulmi ne, waɗannan ababen ba sa cikin abin da ake koya masa medically. Irin yadda treating ɗin aljanu su buge mutum, yawanci bai daga cikin courses da ake koyarwa, sai dai in shi ya yi karatun addini. Irin wannan dafin idon, mafiya yawa ba su da shi clearly kamar yadda addini ya zayyana abin kuma ya bayanin mafitarsa, sai dai a yi da wasu kame-kame ana linking abubuwa din. Sau da dama da abin da ake cewa maita, a ce mayu sun kama shi, sau da dama wannan ainihin dafi na idon ne. Sai wani ya kalli wani ko wata ta kalli wata, shi na sai ta rikice, a wance fa mai ya ce ta kama wance, har cewa ake wa an sace wani kurwarsa. Kuma wani haka kawai sai a ce an sace, sai a duba time da bayi da inuwa, sai a ce kurwarka ta ɓace, sai fashe da kuka, wallahi an sace masa kurwarsa. Kuma haka ake da ake, kuma ya gagara gane fa mai cewa an sace mar kurwar, shi ma tasa bata fito ba, amma shi ba zai duba su yi 1-1 ba, sai bari a masa 1-0, wai an sace masa kurwa. Duk ba haka ake ba? So da haka dafi na ido shi yake da wannan. Wannan hadisi ya ce idza ra'a.